Masu kallo na, barkamu da haka, barkamu da sake saurara da ku a cikin wani sabon shirin namu. Insha Allah a labaran namu ne yau zamu fara ne da yaƙin Ukraine da Rasha. Yakin nasu na gab da sake ɗaukar sabon salo. An da Ukraine din ta kai wa Rasha wani mummunan hari a makon da ya gabata. Al'amarin da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya kira da babban tunzurawa. Sama da shekaru 2 kenan ana wannan yaki, sama da mutane 31,000 sun rasa rayukansu, amma har yanzu yaƙin yaki nuna wata alama na karewa. Yanzu kuma wannan hari da Ukraine ta kai wa Rasha kamar ƙara rura wutar al'amarin ne. To masu kallo na, duk dai a cikin bidiyon namu na yau za ku ji cewa zanga-zangar adawa da addinin musulunci da bakin haure a ƙasar Birtaniya na ci gaba da ɗaukar zafi. Gwamnatin ƙasar ta baza jami'an sanda kimanin 6,000 a faɗin ƙasar domin kwantar da wannan tarzoma. A ƙasar Thailand kuma sabon rikicin siyasa ne ya soma biyo bayan soke babbar jam'iyyar adawa a ƙasar, tare da dakatar da manyan shugabannin wannan jam'iyya daga ƙara sa hannu a harkokin siyasa na tsawon shekaru 10. Kazalika za ku cewa hukumar 'yan sandan Najeriya ta fara gurfanar da masu zanga-zangar ta kama yayin zanga-zanga a arewacin Najeriya mutane 1,135 a gaban kotu a yau Litinin. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Ko shakka babu akala ta sauya yaƙin Ukraine da Rasha. Na tsawon watanni 2 da suka gabata Rasha ta riƙa lugudan wuta akan Ukraine ba tare da ita Ukraine din ta yi komai akai ba. Sai dai a makon da ya gabata hakan ya sauya. Kyiv ta kaddamar da wani babban shirin kalubalantar Rasha. Sun tsallake iyakarsu da Rasha ta wani yanki da ake kira Kursk. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an sojin na Ukraine sun nutsa cikin ƙasar Rasha da kusan kilomita 10 tare da lugudan wuta akan hanya. Hakika wannan ya kasance babban hari. Karo na farko kenan da sojin Ukraine suka tsallake iyakarsu da Rasha tun bayan barkewar yaƙin na sama da shekaru 2 kenan. Rahoton ya ce akalla sojin Ukraine 1,000 ne suka tsallake iyakar, a tare da su akwai tankokin yaƙi, makamai har ma da wanda suke kare su ta sama. Tawagar sojin na Ukraine sun samu rakiyar ɗaruruwan jirage marasa matuƙa da ake kira da drones a turanci. Tawagar ta Ukraine sun iya kaiwa zuwa wani birni na Rasha da ake kira da Sudzha. Yau ita ce rana ta shida da suka yi wannan kutse. Sojin na Rasha na iya ƙoƙarin su domin wanke su gabaki ɗaya daga yankunan nasu, kuma alamu sun nuna cewa nan ba da jimawa ba za su kora su gabaki ɗaya. Domin Rasha ta yi kirarin cewa Ukraine ta rasa motocin yaƙi 82 a ciki har da manyan tankokin su guda 8. Amma shin wannan kutse ya cancanci farashin kuwa? Hakika za mu iya cewa eh. Ƙasar Rasha ta kasance babban mai ƙarfin makamin ƙare dangi a faɗin duniya, amma duk da haka tawagar soji guda ta tsallake iyaka ta shiga ƙasar ku ba tare da kun sani ba. Tawagar sojin na Ukraine sun tsallake layukan tsaron Rasha har guda biyu, a ciki har da babbar katangar da sojin ƙasar na Rasha suke ji da ita. Ko shakka babu wannan koma baya ne da ƙasa a gwiwa ga sojojin Rasha. Shugaban ƙasar Vladimir Putin ya fahimci hakan, cikin sauri ya kira taron gaggawa inda ya gana da gwamnan wannan jihar na Kursk da kuma manyan hafsoshin sojin ƙasar. A nan ne ya kira wannan hari da babbar tunzurawa.
Придется.
Za mu fara da al'amarin da ya faru a Kursk. Kamar da kuka sani, gwamnatin Kyiv ta ƙara wata babbar tunzarawar ta hanyar barin wuta akan gidajen fararen hula, motocin asibiti da makamai iri-iri har ma da rokoki.
Гражданским зданиям.
Tambayoyin dai a nan su ne, me yasa Ukraine ta ɗauki wannan babbar kasa da haka? Na biyu, shin ƙawayenta ne ma suna da masaniya a kai? Har yanzu Ukraine bata ba da wani bayani ba sosai dangane da wannan mataki nata, amma za mu iya tsinka dalilin da yasa ta ɗauki wannan mataki. Na farko za mu iya cewa dubara ce. A wannan shekara Rasha ta kai hare-hare da dama cikin ƙasar Ukraine, sun mamaye akalla murabba'in mita 200 na filayen Ukraine. Sojojin Rasha sun matse wa Ukraine lamba yadda ya kamata, musamman ma a wani yanki da ake kira da Donetsk. Da haka watakila wannan kutse dabara ce na takurawa Rasha ta mai da hankali zuwa wani gurin. Kuma ba iya nan kaɗai ba, Ukraine ta riga kai wa sojojin Rasha hari a wani teku da ake kira da Black Sea. A wannan teku Rasha ta mamaye wani tsibiri da ake kira Kherson. A ranar Larabar da gabata sojin na Ukraine sun yada zango a wannan tsibiri inda suka lalata kusan gabaki da kadarorin Moscow. Bugu da ƙari, Ukraine ta yi kirarin cewa Moscow ta yi asarar sojoji da dama a wannan tsibiri. Hakan ke nufin cewa Kyiv ta buɗe ɓangarori biyu bayan asalin filin dagar su, kuma alamu ya nuna cewa hakan na aiki, domin Moscow ta fara shigo da dakarun sojinta na bayan benci, wato reserve soldiers, inda suke nutsa don ladabtar da Ukraine. Dalilin na biyu da yasa suka ɗauki wannan mataki zai iya kasancewa siyasa ce. Shin za ku iya tuna lokacin da Kyiv ta yi amfani da jiragen yaƙi marasa matuƙa wajen kaiwa Moscow wani mummunan hari? Duk dabara ce iri guda. Za su tsorata al'ummar ƙasar Rasha su kuma su takura shugaban ƙasar Vladimir Putin, watakila hakan ya sa ya kawo ƙarshen yaƙin. Sai dai kuma ba ƙaramin abu ba ne. Na tsawon sama da shekaru 2 kenan Rasha na gwabza wannan yaƙi. Kuma har yanzu babu wani abin da ya sa suka yi dama. Da haka a yanzu bana ganin akwai abin da ya sa Putin ya aje makamansa, wanda ya kama kan tambaya ta biyu. Shin ƙawayen Ukraine ne ma suna sane da wannan al'amari? Amurka dai ta ce bata sani ba. Hasali ma ta ce za ta nemi ƙarin bayani da gurin ƙasar Rasha akan al'amarin. Ita kuma ƙungiyar tarayyar Turai ta makance ta wannan ɓangare.
So we're going to reach out.
Za mu tuntuɓi hukumar sojin Ukraine domin samun ƙarin bayani dangane da dalilansu. Idan har kuma bisa ra'ayinsu ne suka yi, to za mu sa su fito da kansu su yi bayani.
Specifics on that, I would refer you to the Ukrainians to speak about their own military operations.
We think that Ukraine is
Muna ganin Ukraine na faɗa ne bisa daidai domin kare kanta daga zalunci, don haka tana da 'yancin kare kanta. Ukraine na da 'yancin kaiwa abokan gaba ta hari a duk inda suke, ko a yankinta ko a yankinsu.
wherever it finds necessary on its territory, but also on the territory of the enemy.
Hakika dai hari irin wannan cikin ƙasar Rasha babban al'amari ne, uwa uwa ma kutsa har cikin yankin su. Shin kuna ganin cewa Ukraine za ta ɗauki wannan mataki ne ba tare da sa albarkar Amurka ba? A zahiri dai babu alamu. Sannan ku duba yadda ƙasashen yamma suka sauya akala. Na tsawon lokaci ƙasashen yamma sun hana ƙasar Ukraine kai hari kai tsaye cikin ƙasar Rasha. Hasali ma sun hana ta amfani da makamai masu dogon zango. A yau kuma ku dube su, Ukraine ta natsa har cikin ƙasar Rasha da tafiyar kilomita 10, amma sun ce ba matsala ba ce. Ko shakka babu wannan hari da Ukraine ta kai zai ƙara mata gwiwa. Duk a lokaci guda Moscow za su samu ƙwaƙƙwaran shaidun yin lugudan wuta. Yanzu kuma bari mu leƙa ƙasar Burtaniya, gagarumar tarzoma ce ta ɓarke a kusan gabaki ɗaya lungu da saƙon ƙasar, wanda ya samo asali da wani mummunan al'amari da ya faru a makon da ya gabata. Wani matashin yaro mai shekaru 17 ya daddaba wasu ƙananan 'yan mata ko kuma ce ƙananan yara wuka a wani wajen rawa da ake kira da Dance Studio da ke birnin Southport. Hakan ya sanadiyar mutuwar wasu 'yan mata ƙananu guda uku, al'amarin da ya ɓata al'umma ƙasar rai har ta kai su ga wannan gagarumar tarzoma. Shi da wannan matashin yaro da har yanzu ba a tabbatar da fuskarsa ba, an haife shi a ƙasar Birtaniya a wani birni da ake kira da Wales. Mutane sun bayyana cewa asalin iyayensa 'yan ƙasar Rwanda ne. Masu zanga-zangar na zargin cewa ma yana da alaka da addinin Musulunci, duk da cewa hukumar 'yan sandan ƙasar ta tabbatar cewa ba shi da alaka da Musulunci ko kaɗan. Sai dai hakan bai gamsar da su ba, inda suka kai wa masallatai da gidajen 'yan gudun hijira hari domin nuna fushinsu. Wannan tarzoma dai ta fara ne tun daga ranar 1 ga watan Agusta har zuwa yau. Masu zanga-zangar na kai har zuwa wurare 100 a faɗin ƙasar. Prime Minister ƙasar Keir Starmer ya umarci hukumar 'yan sanda su aika jami'an su domin su ba da kariya ga waɗannan gurare.
Everything we can to ensure.
Muna yin duk wani abin da za mu iya domin tabbatar da wuraren da ake buƙatar 'yan sanda, duk da cewa abu ne mai yawa, bisa la'akari da inda abubuwan ke faruwa duk a lokaci guda.
Obviously, it's a difficult situation with disorder going on in a number of different places.
Prime Minister Keir Starmer ya sa an fitar da jami'an sanda kimanin 6,000, inda yake sa ran cewa waɗannan jami'ai sun isa su ba da kariya a guraren da ake kaiwa har-haren. Sai da hakan ba yana nufin cewa tarzoma ba za ta iya komawa zuwa wani guraren ba ne. Yanzu haka ma masu zanga-zanga sun fara sauya wurare, sun fara kyala masallatai da gidajen bakin haure. Shirinsu na gaba shine fara kaiwa wuraren da ake baiwa bakin hauren lasisin mafaka ko kuma in ce damar zama a ƙasar. Da haka saƙon a bayyane ke. Asalin ƙasar Birtaniya suna so a kawo ƙarshen bakin haure da addinin Musulunci a ƙasar, ba tare da damuwa akan su waye da waye al'amarin zai shafa ba. Masu tayar da wannan tarzoma suna amfani da shafukan sada zumunta wajen gaya wa sauran 'yan uwansu cewa su sako abin rufe fuska da manyan rigunan sanyi, sannan su aje wayoyinsu a gida, ta yadda kyamarorin jami'an tsaro ba za su gane su ba, al'amarin da ya ƙara tsorata gwamnatin ƙasar. A ran Juma'a Prime Minister Keir Starmer ya gudanar taron gaggawa shi da 'yan koransa domin su samu hanyar da za su kawo ƙarshen wannan al'amari. Alamu ya nuna cewa amsar da suka samu ita ce tsoratar da masu zanga-zangar da gidan yari.
For 400 people now have been arrested.
Sama da mutane 400 ne aka kama, an samu 100 daga cikinsu da laifin haɗa tarzoma a yanar gizo. Yanzu kuma zuwa ƙarshen wannan mako ina fatan za a yanke musu hukunci a kotu. Ya zama wajibi saƙo isa zuwa ga waɗanda suka tsoma hannayensu a cikin wannan al'amari, wanda ba daidai ba ne, kuma za su fuskanci fushin hukuma.
Order, which is you're wrong, you shouldn't be doing it, and you will feel the full force of the law.
Tun daga makon da ya gabata ne aka fara barin kotun ƙasar a buɗe a koda yaushe, yadda da zarar an kama mutum za a yanke masa hukunci cikin gaggawa ba tare da ɓata lokaci ba, amma duk da haka masu tarzomar ba su tsorata ba. Saboda wannan rahoto ya ce sama da rabin 'yan ƙasar sun imanin cewa ko da ma an kama mutane sakin su za a yi. Hakan shi ya ƙara rura wutar wannan zanga-zanga. Yanzu kuma musulmai da masu goyon bayan bakin haure su ma sun fara fitowa kan tituna suna kira da a kawo ƙarshen tarzomar sannan a dakatar da su daga kai musu hare-hare. Al'amarin da ya ƙara caja kwakwalwar hukumar 'yan sandan ƙasar. Yanzu haka jami'an sandan ƙasar sun shiga tsakani saboda a koda yaushe faɗa zai iya barkewa a tsakanin ɓangarorin biyu. Shi yasa masu sukar gwamnatin ƙasar suka ce ai gwamnatin Keir Starmer ta baiwa musulman ƙasar da masu goyon bayan bakin haure damar gudanar da zanga-zangar su, inda suke yin akasin hakan akan ɗayan ɓangaren. Daga cikin waɗannan masu suka har da mai kuɗin duniya na Elon Musk. Na ɗan kwanakin na Elon Musk ya riƙe sukar gwamnatin Keir Starmer, inda ke zargar shi da nuna bambanci tsakanin ɓangaren biyu. Sai dai shugaban hukumar 'yan sandan ƙasar ya fito ya ƙaryata hakan.
Complete nonsense. We have
Gabaki ɗaya shirme ne. Muna da masu suka ta kowane ɓangare da ke son yin zarge-zarge iri-iri. Mu dai mun shiga tsakani ne bisa doka ba tare da nuna bambanci ba tsakani, kuma za mu ci gaba da yin hakan.
operate independently under the law without fear or favour. We will continue to do that.
Amma shin al'ummar ƙasar za su yarda da waɗannan kalamai nashi kuwa? Yanzu dai wannan zanga-zanga babu abin da take face ƙara zafi. Zanga-zanga har kala biyu a cikin ƙasa guda. Da haka shin gwamnatin ƙasar da hukumar 'yan sanda za su iya dakatar da wannan tarzoma? Zan ci gaba bibiyar labarin tare da zuwa in sanar da ku duk halin da ake ciki. A karon farko bara mu leƙa ƙasar Thailand, ƙasar da ke zaune a kudu maso gabashin nahiyar Asiya.
A zaka ƙasar na fuskantar rikicin siyasa. Babban kotun ƙasar ta yanke wani hukunci mai cike da cece-kuce. Ta soke wata jam'iyya ta masu tsaron ra'ayi da ake kira da Move Forward, wadda ita ce tafi suna a faɗin ƙasar. Jam'iyyar ita ta nasara a babban zaɓen ƙasar na shekarar 2023, a yanzu kuma sun hana ta kafa gwamnati. Hakan ya sa shugaban jam'iyyar ya yi murabus. A saman hakan kotu ta dakatar da shi da wasu manyan mambobin jam'iyyar 10 da ƙara sa hannu a cikin sha'anin siyasa na tsawon shekaru 10. Shin me hakan ke nufi ga ƙasar da 'yan ƙasar? Jam'iyyar za ta sake dawowa kan hanya ko kuma yaya? Ga cikakken labarin. Wannan shine abin da ke faruwa a headquarter jam'iyyar ta Move Forward. Magoya bayan ta sun riƙa kuka suna share hawaye. Jam'iyyar ta kasance babbar jam'iyyar adawa kuma wacce ta fi suna a faɗin ƙasar Thailand. A jiya babbar kotun ƙasar ta soke wannan jam'iyya. Kotu ta ce ta soke jam'iyyar ne bisa dokokin kundin tsarin mulki. Amma ko menene dalili? A shekarar ta gabata ne aka gudanar da babban zaɓe a ƙasar. Jam'iyyar Move Forward ita ta yi nasara, ba bisa yadda sauran jam'iyyun adawan suka sa rai ba. Jam'iyyar ta Move Forward ta yi nasara ne saboda al'ummar ƙasar suna son sauyi. Sai dai wannan jam'iyya ta gaza kafa gwamnati. Sanatocin da hukumar sojin ƙasar suka ɗora su ne suka daƙile su da kafa wannan gwamnati saboda wai suna sukar masarauta. A ƙasar Thailand faɗar wata magana mara daɗi ga sarki ko masarauta babban laifi ne. Zai iya jawo mutum fuskantar hukuncin zama a gidan kasa na tsawon rayuwarsa. An ɗaura ɗaruruwan mutane a tsakanin 'yan shekarun nan. Wani mai fafutuka a shafin sada zumunta ya fuskanci hukuncin zama a gidan kasa na tsawon shekaru 50. Duk wanda ya soki masarauta sai ya je gidan kaso, kuma kowa zai iya kai ƙara, ba dole sai masarauta ko sarki da kanshi ba. Ita kuma jam'iyyar ta Move Forward ta yi alƙawarin sauya hakan. Amma 'yan koren masarauta a gwamnatin demokuraɗiyya ba sa son hakan ta faru. Shi yasa duk da cewa ta yi nasara a zaɓe sai suka mai da jam'iyyar saniyar ware. Hakan ya sa shugaban jam'iyyar mai ƙananan shekaru Pita Limjaroenrat da ya murabus. A watan Janairun wannan shekara ne babban kotun ƙasar ta yanke wani hukunci kan jam'iyyar, inda kotun ta kira yunkurin jam'iyyar na sauya dokar sukan masarauta da karya dokokin kundin tsarin mulkin ƙasar. A sakamakon hakan kotun ta sanar da soke jam'iyyar gabaki ɗaya. A sama haka ta dakatar da shugaban jam'iyyar da wasu mambobin jam'iyyar 10 da ƙara sa hannunsu a cikin siyasa na tsawon shekaru 10. Wannan al'amari da ya ɓata 'yan ƙasar rai matuƙa, bugu da ƙari ya baje 'yancin dimokuraɗiyya a ƙasar. Sai dai rahotanni sun bayyana cewa wannan ba shi ba ne karo na farko da irin hakan ke faruwa. A shekarar 2020 babban kotun ƙasar ta soke jam'iyyar ta Move Forward, wanda daga baya ta sake dawowa da ƙarfinta, sannan ta yi nasara a zaɓen shekarar 2023. Yanzu kuma a tarihi ya ƙara maimaita kansa. Zuwa yanzu dai jam'iyyar na da 'yan majalisu 142 a majalisar dokokin ƙasar. Ana sa ran za su koma wata jam'iyyar tun da an riga da an soke tasu. Sai dai alamu sun nuna cewa ko ba daɗe ko ba jima wannan jam'iyya za ta dawo, kuma sai ta cimma burinta na kawo sauyi a masarautar. Rundunar 'yan sandan jihohi da dama a arewacin Najeriya sun fara gurfanar da masu zanga-zangar da suka kama yayin zanga-zangar adawa da yunwa, rashin tsaro, tsadar rayuwa da dai sauransu. Yayin da zanga-zangar take ta lumana a kudancin ƙasar, arewaci kuma ta rikide ta zama ta tashin hankali. An yi asarar rayuka, an lalata dukiyoyi na biliyoyin naira, al'amarin da ya kai ga an ayyana dokar ta ɓaci a jihohi kusan 5 a arewacin ƙasar. Akalla mutane 17 ne rahotanni suka tabbatar da mutuwarsu a wannan zanga-zanga a birnin tarayya Abuja, Kano, Niger, Borno, Kaduna da Jigawa. Su da dama kuma sun jikkata. Hukumar kare haƙƙin bil'adama ta duniya Amnesty International ta Allah wadai da amfani da ƙarfi wajen murƙushe waɗannan masu zanga-zanga, sannan ta zargi jami'an tsaro da kashe mutane. Daga cikin waɗanda jami'an sanda suka kama yayin zanga-zangar har da masu ɗaga tutocin Rasha. A yau Litinin 12 ga watan Agustan shekarar 2024 an tabbatar da gurfanar da mutane akalla 1,135 a gaban kotu. A jiya Lahadi ne rundunar 'yan sandan jihar Yobe ta ce za ta gurfanar da mutane akalla 108 da ta kama yayin wannan zanga-zanga a gaban kotu. Bisa laifuka kala-kala da suka hada da karya dokokin hana shige da fice wato kofiyu a lokacin wannan zanga-zanga. DSP Dungus Abdulkarim, jami'in huda da jama'an da 'yan sandan jihar Yobe, ya ce za a gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu domin fuskantar tuhume-tuhume. A jihar Kano an kama mutane akalla 632 a cikin laifukan su hada fasa shaguna, ɗibar dukiyar al'umma da sunan ganima. A jihar Gombe an kama mutane 111. A Kaduna an kama mutane 62. A Bauchi an kama mutane 50. A Katsina an kama 64. A Neja an kama 23. A Borno kuma an kama mutane 97 da dai sauran jihohin da ba a bayyana takamaiman adadin mutanen da aka kama ba. Dukkan su za su gurfana gaban kotu a yau Litinin domin fuskantar tuhuma. Masu kallon duka duka da yana kawo ƙarshen labaran namu ne, me za ku iya sha dangan labaran mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin cin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyar mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne naku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku A bidiyon mu na gaba. Shafin sada zumunta na Vendorstack zai biya ka da zarar ka ɗora bidiyo ko hoto, ko da ko a ce baka da followers. Sai dai biyan naka ya danganta da views ɗin da wannan bidiyo naka ya samu, ma'ana masu kallo kenan. A matsayinka na sabon user a Vendorstack, zai maka ɗan wuya wajen samun viewers da followers. Sai dai masu magana na cewa da rafe ake tasawa. Amma akwai wata hanya guda da in ka bi zaka samu followers da views sosai yadda ya kamata. Wannan hanya dai ba wata hanya bace face samun alamar verify, wato verification badge kenan a turanci. Muddin kana da verify, algorithm na Vendorstack zai taimaka maka wajen nuna mutane bidiyoyinka, musamman ma idan a ce kai kake kira waɗannan bidiyoyi kana ɗorawa. Ta wannan hanya zaka samu followers da views, kuma idan ka samu views zaka samu 'yan canji. Akwai bajika kala biyu, blue da orange, sai dai ba kyauta bane. Blue din zaka iya samun sa da ₦2,000 duk wata. Shi kuma orange sai ma kana da follower 20,000 zaka iya siyan sa. Ga kuma hanyoyin da zaka bi domin siya.
Ka taba profile ɗinka, zai kawo ka don gurin zaga inda aka sa profile badge. Da zarar ka taba profile badge ɗin, zai kai ka wajen da bajigan suke, blue da orange duk gasu na. Sai ka zaɓi blue ɗin, zai fara nuna maka benefit ɗinsa tukunna. Sai ka zo ka taba inda aka sa request. Kana taba request, idan da kuɗi a wallet ɗinka za su cire ₦2,000, in kuma babu za su ce ma kai funding na wallet. Sai ka taba fund wallet. Kana taba fund wallet, zai kawo maka inda zaka rubuta adadi. In ma zaka sa sama da 2,000 ne, sai ka sa iya adadin da kake so. Daga nan zai kawo ka inda zaka zaɓi payment method, wato hanyar da zaka bi domin biya. Akwai bank transfer, akwai biya da katin banki. Kana biya shikenan, za su cin ₦2,000 nan su sa maka alamar verify. Duk wata zaka biya wannan 5,000.
Amma fa ku sa ranku cewa muddin bidiyo ba naka ba ne, na wani kake satowa ka dora, ba fa za su biya ka ba. Wannan doka ce ta Vendorstack. Ina yan kasuwa, ina content creators, wannan dama ce a gare ku. Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke wannan manhaja ta Vendorstack akan wayoyinku. Sannan kar ku manta ku bibiye ni a can @BashTVHausa. Nagode.